Saboda suna so su tsira da imani ne, suna so su tsira da imani ne. Wanda ya ƙi sharan masallaci ya yi ta kasuwa, in ji Bahaushe. Idan ka kima addini wannan, sai muga kana yi ma gidanka haka. Duk wanda baka gane mai ba, ba zai so ma gida ba. Haka kawai sai ya buɗe ma gate ya fado, sai ka tattance. Ko kuɗi shi ma sai ka ga sai ka tace. Ba kowane kuɗi za ka karɓa ba, in jabi ne ba za ka karɓa ba. To ka kima addini amma kana ma wani abu daban. Shi yasa dole ne mun natsu a hanyar sunna, ita kenan hanyar, ba wata. Gashi mun yi bako, da na so shi ya gabatar mana da jawabi ne, amma saboda gajiya da tafiya da sauransu, la'alla zai ɗan ce mana kalma ɗaya ko biyu haka, ko da minti 5 ne zuwa 10, insha Allah mu fa'idantu da abin da malam ya gaya mana ko ya zo mana da shi. Malam Ibrahim ya taɓa zuwa nan, ya taɓa zuwa nan daga Ghana, to kuma Allah ya ƙara kawo mana shi nan yau yana tare da mu. Don haka za mu so ya ɗan ce mana kalma ɗaya ko biyu. Malam, muna ma barka da zuwa. Duk da akwai gajiya dai, ko kalma ɗaya ka ɗan faɗa, insha Allah za mu fa'idantu da ita. Tunda mafi girman guziri kenan, wato a yi mana nasiha fiye da kowane irin abu ko tsaraba. In aka ce ga nasiha an gabatar mana, to alhamdulillah, shi ne kusan mafi girman abu. Don haka bari in ba malam wuri ya zo ya ɗan gabatar mana da kalma ɗaya ko biyu haka, insha Allah sai mu tashi mai sallah. Allah gafarta malam, bismillah. Bismillah. Faddal, faddal. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na ji ana cewa kwana ɗaya za ka yi ko? Kuma dai? Khairan, Allah musta'an.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwana a cikin addinin Allah, Malam ya ce in ce wani abu kaɗan, ko mu gaisa, ko mu faɗi wata kalma ɗaya. Da yake na tarar da mu muna cikin karatu, ba wata kalma da zan yi in faɗa sai dai abin da kuka saba ji a kunnuwanku a koda yaushe, kuma kuke gani a cikin littattafai, kuke ta karantawa a kowane lokaci. A yau abin da ya kamata in ce wa kaina ba ku ba shine mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da wannan addini da kuma wannan manhaji na gaskiya, domin yanzu zaɓi ne na Allah a ko da yaushe, a kowane zamani Allah ya azurta ka da wannan addini. Idan Allah ya azurta ka da shi, ya riga ya zaɓe ka, wannan alama ce ta soyayya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana alkawarin da ya yi da bani Adam, wanda min aslihi shine annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da ya koro ko ya fitar da shi daga aljanna, ya ɗauki wani alkawari da shi da wani sharaɗi. Wannan akan alkawarin za mu tafi, akan haka Allah zai tafi da mutane har zuwa ranar ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratul Baqara: "Qulna habitu minha jami'a, fa imma ya'tiyannakum minni huda, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun." Allah ya ce muka ce, "Qulna habitu minha jami'a," muka ce da annabi Adam da matarsa Hawwa da Shaiɗan, ku fita ko ku sauka ga baki ɗaya. Kalmar hubutu kenan, sauka, wanda alama ce ta Allah ya kore su, ce ku sauka ga baki ɗaya. Amma sharaɗin da zai dawo da ku a cikin wannan rahama, Da ku da dukkanin zuri'anku shine wannan. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, duk lokacin da shari'a ta zo muku daga wurina. To a nan wurin ba magana za mu kalla ba, menene zai zo daga kuma ina abin zai zo. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, ya zamo shiriyan da za ta zo daga Allah ne. Idan ba daga Allah ba ne ba shiriya ba ce, ko da shiriya ce to ba ita ce za ta dawo da ku a wannan wurin ba, sai ta zo daga Allah. Sai Allah ya ce faman tabi'a hudaya, wanda duk ya bi shiriyan nawa, fala khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki ba. To dai ki ba tafsiri da ba, magana ne kankani, ishara ne. Shi yasa duk lokacin da shari'a ta zo daga Allah subhanahu wataala, muka riƙe ta, muka yi aiki da ita, ba wani abin da zai ba mu tsoro a duniya ko a lahira, ko ba mu tare da bakin ciki a duniya ko a lahira. To kuma wannan shari'a din, abin da ake ce ma alhuda shine ad-dalalatu wal bayan, dalili da bayani. A ce maka ga abu a kuma yi maka bayaninsa. Dalilin shine abin da ya zo daga Allah, mai bayanin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan kuma ya ƙare. Shi yasa ya ku ƴan uwa, a koda yaushe ni na haɗu da ƴan uwa fuskoki masu albarka da nake jin daɗi in ga a wannan mawkifi da muka yarda da cewa ba za mu karɓi komai ba sai abin da ya zo daga Allah ɗin, kamar yadda ya ce duk wata shiryen da ta zo da wurinsa ba sharaɗi ne da zai kuɓutar da mu ba, sai in ta kasance daga wajensa. To wannan sai ya zama abin murna. Sai dai muna da wata babban matsala guda ɗaya, shine shi Allah yanda yake in yayi maka katari ko yayi maka baiwa, kai a matsayinka na ɗan adam ya aje maka wata ƙa'ida wacce take ita ya kamata ko da yaushe mu kalla mai matuƙan girma. Bayan mun fahimci waccan ƙa'ida ta farko da nake so in ishara a kai, shine shari'a ta zo daga Allah. Babu shakka wannan manhaji da muke da kai da aƙida ita ce kaɗai, ba wata bata da ta biyu wacce daga Allah take, wanda kuma ya bayyana shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma inda gizo ke saƙa shine abin da Allah ya ce muna, wai zai muna jarabawa. Allah ya ce zai jaraba mu ayoyi da dama wanda su ko ba sai na ja ba, maluma na a gabana suna sane da wayannan ayoyin, amma akan yi saurin buga misali da wannan aya da Allah subhanahu wataala yake cewa alif lam mim ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Allah ya ce mutane, bayan ya fada da hurufu da mabani, ce mutane suna tsammani an yutraku, a ƙyale su, an yaqulu amanna, su ce sun yi imani, wa hum la yaftanun, ba a jarabta su ba. Sai Allah ya ba da misali ya ce wala qad fatanna alladhina min qabl, mun jarabci waɗanda suke gabanin su. Wannan ya nuna mana babu yanda za a yi Allah ya baka wani abu na alkhairin safa ce sai ya baka jarabawa. To inda abin yake shine ya za mu iya mu'amalantan Allah a cikin shiddatu warha, muna cikin jin daɗi babu jarabawan, muna tare da Allah, idan jarabawan ta zo mu ci gaba da zama tare da shi. Labudda min al-imtihan, dole ne sai da jarabawa. Allah subhanahu wataala yana faɗa mana am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathal ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wad-dharra wa zilzilu hatta yaqulu rasulul ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Kuna tamani, kuna tunani a zaton ku za ku shiga aljanna, irin abin da ya zo ma waɗanda suka zo kafin ku bai zo muku ba? Kaman ka tambayi Allah ka ce me ya zo musu, sai Allah ya ce masatumul ba'sa, sun tsanani, ba su shine yaƙi, tsanani yaƙi, yaƙi, tashin hankali da rikici, wadarra da ciwar wata, wanda ya ɗauki darra a zage ka, a ci mutuncinka, a nuna ka. Wa zilzilu, Allah ya ce an girgiza su, wa zilzilu da tsoro da za a gama da ku, mun gane kabari za ta bayyana. Har shi madugun tafiya Annabi Muhammad sallallahu irin jarabawan da Allah ya wai hadda annabi Allah ya ce yana cewa Da waɗanda suka yi imani irin su Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda saboda zunzurutun bai taɓa musu akan wani abu da ya shafi wanda ya zo daga Allah subhanahu ta'ala ba, komai girmansa komai kankantansa, wanda Allah ya saukar da sunansa As-Siddiq, yana cikin waɗanda suke tare da manzan Allah, wanda Allah yake cewa suna cewa mata nasrullah, yaushe Allah zai kawo mana nasara. Annabi yana ciki, sahabban nan duka da muke ji masu daraja suna ciki, sai da suka ce yaushe ne Allah ya alƙawarin nasarar da ya yaushe zai zo. To idan ka duba girman waɗanda aka sifanta maka da cewa tare da girmansu da matsayinsu a wurin Allah da ƙarfin da irin kariyar da Allah ya ba su, sun furta wannan magana, to fa anta wala, kai ne mafi cancanta. To yanzu lokaci muke na jarabawa, in ko da yaushe muna ta bayanin aƙida, alhamdulillah an fahimta, kuma alhamdulillah waɗanda Allah ya so da alkhairin a yanzu Allah ya ba su alkhairin, wayanda ma bai ba ba a nan gaba suna nan Allah ya tanade su zai ba su wannan alkhairi. Amma kada ku manta da cewa Allah zai jarabta mu sai ya bambanta wato gaskiya da ƙarya, sai ya rarrabe tsakaninsu, sai ya bambanta mummuna da kyakkyawa ko kyakkyawa da mummuna. Wannan bambancin kuma yana zuwa ne ta hanyar jarabawa. Jarabawan da Allah ya mana a wannan zamani namu to sun fi fitowa wuri kamar haka. Na farko, jaraba na magabta. Kamar yadda manzo Allah ya ce addini ya fara yana bako zai koma yana bako, ga bakunta na addini. Kai sabon mutum ne, gidanku aka haife ka amma ka koma ma yan gidanku sabo. Anguwanku kowa ya san ka amma yanzu ba san ka ba. Kai da malaminka watakila kuna guda wuri guda guda, watakila kai malaminka ne ma yana karantar da kai amma kwana biyu ce bai taba yi maka gobe. To wannan jarabawa ta fuska ta farko kenan. Sai jarabawa shine yanzu ma ina zaka faɗi gaskiyan, ga gaskiyan ka gani ba za ka iya ka faɗa ba. Masu faɗin gaskiyan sun yi ƙaranci, kai mai son gaskiyan ko baka san inda zaka je a gaya maka ba. Duka wannan jarabawa ne. Shi yasa abinda zan gaya mana a nan da yake kalma guda zan faɗa ko zuwa kamar biyu, shine labudda min al-imtihan. Dole mu san hanyar nan da jarabawa ne, ko mu san wa'annan su ne jarabowin da Allah ta'ala ya ɗora muna, musamman 'yan uwanmu da mutanen da muke rayuwa da su wa'anda Allah bai azurta su da fahimtar wannan hanya ba. Suna gidanka, suna gidana, abokananka, abokanaina, 'yan uwana, 'yan uwanka. Ya za mu yi mu'amala da su, mu yi mu'amala da Allah ba tare da mun rabu da Allah mun kama su ba, ko ba mu bar su muka kabar Allah? Ya za mu yi wannan? Wannan shi ya sa malamai suka ce addinin nan yana da gaɓoɓi guda huɗu, sai ya zamo yanzu galibinmu muna fuskantar gaba ɗaya kawai ko biyu, mun ba su mahimmanci, sai muna manta da gaba guda biyu wanda su ne mafi, su ma suna cikin abubuwan da ba za ka cika rukunai na addini ba, ko a kira ka mai addini gabaki ɗaya ba sai ka cika guda hudun gaba ɗaya. Shine al'aqida sahiha. In Allah ya azurta ka da manhajin salaf, ka gama da wannan matsala, kai mai aƙida ne salima. Ka yi rantsuwa babu kafara. In ka tashi ka yi rantsuwa babu kafara. Ba tunani muke ba, ba fatan alkhairi muke wa, sai dai mu yi wa kanmu fatan alkhairi ya sa mu gane manhajin mu bi shi. Amma wallahi tallahi shine manhajin Allah, kuma ba da na biyu. Ashe da Allah ya kawo ka ka fasa wannan ɗaya, aƙida dai salima ka samu idan ka samu wannan manhaji. Abu na biyu shine ibada sahiha. Ibadan ka ka gyara ta, ka yi ta yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar, yanda musulman farko suka fahimta daga manzo Allah, suka kwaikwaya, suka aiwatar. To na biyun, na ukun shine al-akhlaq, ɗabi'u, ɗabi'a, mu'amala kai ɗabi'anka, ta'adanka, abinda ya kama gaskiya, amana, kama halshenka, kame ƙafafuwanka, ga kame gaban jikinka gabaki ɗaya, da duk wani abin da ka san ana kira akhlaq. To yanzu a nan ne Allah yake jarabta mu muna faɗuwa, kuma a nan ne galibin himman mu, saboda fitinan da muka samu na hizbiyanci da fitina na Sauran atraf